الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. آمين. الله mana muwafaqa. Allah amsa mana. Allah ya ji kamala. Bismillahir Rahmanir Rahim. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهديه إلى يرث الله الأرض ومن عليها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. سلام. نعم. قال تعالى: وما لكم لا تقاتلون. Kamar yadda aka shina al'ada sauyi na bambanci na ƙira'a. Faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala: ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi al-mustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyyan waj'al lana min ladunka nasira. Ra'anan tarqiqi al-imam Hafs tarqiqi. Alladhina amanu madul badli yuqatiluna fi sabilillah. Sunan Allah nan ba buƙatuwa zuwa tauhidi sai dai tarqiqi, ma'ana ba a kimanta sai dai a sirranta shi. Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut faqatilu awliya ash-shaytan. Fi sabili taghut wajen al-imam Nafi' malam Warshi akwai wakafi, al-imam Hafs babu. Inna kaida ash-shaytani kana da'ifa. Anan madal iwat ba a buƙatuwa zuwa a jata ta wuce jan alif ɗaya. Allah ya datar da mu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa ma lakum bi ma'ana mai ke ga sha'aninku ya ku ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar mu'minai, in an ce ku shiga in firun khifafan ko thubatin aw infirun jami'a, duk inda aka ce ku fito, to ka ku yi nawa. Domin fitan nan da za ku yi akwai arziki a cikinta. Ma'ana duk inda aka ce ku sa kai, kamar yadda jiya aka ji bayanan dagewa da sa kai. Idan mutum ya kai ga haka, to zai samu su fito hatu baya-baya daga ina, daga mai abin. Shine aka ce mutum yana miƙa duniyarsa domin ya fanshi kansa da abin da yake hannunsa ko damammakinsa ranar gobe kiyama ya zama ya yi ciniki, inda kuma zai samu aljanna da wannan dama da Allah ya bashi. Mutum yayin da ya kutsa ya kai ga an kashe ko shi ya kashe, duk dai lada ne za a samu. Sai aka ce wa malakum, me ke ga sha'anin la tuqatiluna fi sabilillah, Babu kuna kaiwa ga yin yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, ma'ana ku yi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah. Wal mustad'afina min ar-rijal, akwai daga cikin waɗanda ba sa samun kaiwa ga yin yaƙin, raunana ne daga cikin mazaje. Akwai wasu a Makka, akwai wasu a Madina. Wan nisa, haka na da mataye, su kuma suna cikin daman mazajensu, ba su iya wani abu na kataɓus. Wal wulidani, haka na da ƙananan yara, su ma ba za su iya komai ba. Kamar da ɗan Abbas ya ce, ni da mahaifiyarmu muna ciki lokacin da aka hijira, ya ce ba mu da ikon da za mu fito, domin an kula ai za a ga Abbas ammun Nabi sallama, ai sai da aka zo a fagen Badar aka ce ma ya ba da fansa ko, amma ai ya sallama, amma sai dai bata bayyana ba, kowa ya gane. Domin a Uhudu da aka yi gangan ko aka to za a gaya za a auka musulunci da musulmi, ai shi yo takarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, bayan yi sallar asar sai ya ga sako ya buɗa, ce ka kula, suna nan sun yi wani mummunan tanadi sun taho, kaji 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 kaji. To da baya ciki ai kaga ba zai ba da wannan saƙon ba, ko ba haka ba? To amma a lokacin saboda wasu abubuwa ne na dubayya na azanci, dole sai a ba a hankali a hankali, haka kuma aka yi ta bi har Allah ya sa abin ya tabbata. To saboda haka da kuma ba manta ba, da aka zo Badar ɗin yake cewa kawo fansa, ya ce ai ba kuɗi, ba kuɗi. Na ki sassanan sai ce da shi, ina kuɗin da ka ba uwar Fadalu ta ajiye maka? Eh, sai Abbas ya yi mamaki, a'a, ban da shi da mahaliccinsa da uwar Fadalu ba wanda ya sani matarsa ce. Haka haka dama wannan musulunci yake. Tun daga nan abin ya sake shiga zuciyarsa. An gane, ya ce in abu kaza ɗin nan da ka bata ajiye, ma yantiqu anil hawa ko in huwa illa wahyun yuha. To dan Abbas dai bai samu, ai shine wannan dalilin da za ga ana cewa da aka zo Madina aka kafa gwamnati ko aka kafa musulunci ko aka kafa tafiya, ana ta ba da sako. To idan hadisi ya zo ta kan ɗan Abbas, sai ka ji an ce lokacin da ake faɗa shi baya nan, ina na yana ƙanƙani, ina Makka. Ko da ya gaya maka zancen, duk da ya zo ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya ba shi jinjina da tarjuma na zikir, ya zama ɗan baiwa. To amma wasu abubuwan lokacin da aka yi baya, to sai a ce ai irsalin zancen ake, ma'ana hadisi ne amma mursal, saboda me? Aiko masa da saƙon aka shi kai tsaye lokacin, a lokacin ka auna muddarsa, marhalar ta rayuwa ba ta kai ya samu wannan ba, a gane. To shi ne suke ba da wannan misali. To akwai daga cikin almustada'afin da nisa da wildan, duk ba ku san su ba. Yaqulun, suna faɗa suna cewa, rabbana, Ubangijinmu, akhrijna, Allah ka fidda mu, min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, daga wannan alƙarya waɗanda ahalin nan nata, mazuwa cikin nan nata azzalimai ne. Domin ka fito zaka hijira, kamar yanzu zaka yi nan ƙofar kan sakali, ko zaka yi ƙofar Waika ko makamantansu, ko kai nan ƙofar Mata, ko ta ina dai zaka fita. To dama suna nan an lallaɓe kawai, ina za ka, me za ka yi, game da aka yi da su Suhaibu da su an bayar da makamantansu, ina za ka, da abin da kake sai ka ji an matsa, har sai da take mutum ya zo a ce in ya yarda sai dai ya faɗi inda dukiyarsa take. In ya faɗa ci za a bar shi, a ci za a bar shi, sai ya faɗa, kaga a yi masa kakat ya fita. Idan ya bar gidansa da dukiyarsa a gidan, aje a kwashe. In ya bar gonarsa a amfani, in ya bar kantinsa a ƙwace. Duk haka aka dinga sabon manzo Allah sallallahu. Shi yasa da za ta wuce dukiya aka haɗa gangan kwan dukiya za ta tafi fatauci ina a shugabancin Abu Sufyan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga dukiyar ku can da aka handame, ga ta can za ta gifta. To Allah kuma ya sa shi Abu Sufyan ya wuce, ba a samu kaiwa ga kanta ba. To da ta dawo kuma Annabi ce to ga ta nan fa. To shine fa Abu Sufyan ya maza ya aiko Makka ya ce dukiyarsa gaba ɗaya ga ta can, ma'aikin sallallahu alaihi zai kai ga kanta. To kuma su Abu Jahal suka ce abin har ya kai ga haka, har ma abin da yake har shan kai zai yi. Sai Abu Sufyan kuma ya ba sai ya canja hanya inda yana son dukiyar ta sha ya taho da ita Makka. Aka ga su Abu Jahal aka ce ai ya ma bulle ya wuce, saboda haka a koma kawai. A lokacin sun to su kimanin su 1000. Saboda haka Abu Jahal aka ce a koma, ya ce awa, ai ba magana koma, ai sai an je an ga dil misali, sai an je an buga. Sai sahabban kuma su fito ba makami, sai yan kaɗan, su ba su ɗaya bisa ukun wa'annan ba, su kimanin 300 ne da wani abu, masu doki ma mutum biyu da Miƙidadi da makamantan sai haka za ga abuwa. Amma da yake wa man nasrun illa min indillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga addu'a, ya dinga addu'a. Nan da an hau dawakai an ɗauki, shi kuma yana cikin bukka ta addu'a, na ta addu'a, ya ɗaga hannunsa ta addu'a, har mayafansa ya faɗo. Sai na ba maka masu magana suna cewa ana gano farin hammatarsa alaihi salam, mayafansa ya faɗo. Ni na ba maka ce wallahi Allah ya amsa maka. Ina fata an gane. Ma'ana dai har Allah ya ba musulunci galaba da nasara. A haram wannan zuwan an ɗaga hannu ana ta addu'a, ana ta addu'a. Wani mutumin Biladul Magharib, wani na manta sunansa dai, ɗaya daga cikin ɗayan uwa ne ɗalibai. Kowa ɗaga hannu a haram ana ta amin, shi kuma bai ɗaga ba. Na gama wani mutum mai ya ce, ya baka ɗaga hannu bai ce, amma hadisin ne ce a ɗaga hannu. Na fata an gane. Yace suna da wani babban shehinsu a can, sai aka ɗauko waya da yake yanzu kuma za ka tambaya sai ya buga ma, aka tafa. Shi ma malamin ya gama caza kakaf. Bayan da hadisin ne ce a ɗaga hannu. Ya biyo hadisansa Abu Dawud da sai duk sai ce haka ne. Gashi bawa Allah yana jin nauyinsa yi addu'a yana mai ɗaga hannu ya mai da su sifir bai bashi ba. An gane, ina jin kunyarsa. Aka ga yana mai ɗaga hannu, ba ku ɗaga hannu ba haka da makamantansa, an gane. Da suka gama karatun suka gama. To idan ka dawo ta fuska wannan bawan Allah da ya zo ya ziyarce mu, Allah Abdullahi Uwaisu, to a nan da sai ka fidda ansa. Ina fata an gane. Hadisan da suka zo kan ɗaga hannu na lafazi sai ka ce maka ba su kai maka ba, amma ma'anar da ta zo ta fuskar ɗaga hannu ta fi dubu. Ta fuskar ma'ana. Yanzu aka ce ba za ka wuce kana da mai ɗaga hannu ba sai an ji kunyar ka, me ake so ka yi? Ka ɗaga. Saboda haka shi ba hukumi ya bambanta da abin da za ka biya a littafi. An gane. Shi yasa zama da malamai ke da muhimmanci. Shi yasa iya duba a littafi ba zai gamsar maka ba. To haka haka za ka dinga tsinta. Wannan zai ce ai an yi saɓani ya ɗaga, an yi saɓani bai ɗaga ba, an kaza a'a. Su malaman duk da suka zo wanda suka fi ka yawa a Makkan sun ɗaga hannu, me yake nunawa? Tana ashe an wuce ka wajen, yanzu da kai kake koyon sanin wajen. To sannan kuma da abin da kaga a jama'a sun haɗa a kansa jamhur, to in ka bi shi dama ma'anoni biyu ne suke fita, ko ka fidda abu ya fita ta lafazi, ko kuma ka fidda shi ya fita ta ma'ana. To ta ma'anan ma ya fi cinyewa akan ta lafazin. Yanzu kai kawai a zo a gaya maka, ai ta faɗa halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ta faɗa ya kamata sa, duk a gama a duniyar musulunci. Amma ba inda aka ce maka misali darata shi, mutunta shi, misali ba a kawo wannan ba. Dan Allah ta fuskar ma'ana za ka darata shi ko ba za ka mutunta shi ba? To ka dawo ka ce sai ka ga sakara da aka ce a mutunta shi ko a mutunta shi, ka zama ke dafi ko baka zama ke dafi ba? To haka ake. Kaga abu sai ka nakalce shi wajen malamai. Wanda ya zo ce shi sai ya gani inda aka ce ya Hausa muke yi mu al'adunmu. Mutum ne mutunta kai mutunta ya mutunta ya mutunta, kana ganin sa ba jin kunyarsa kake kane masa ya kamata ba, sai shi da kansa ya ce yi min kaza, ko ba haka ba ne? Wanne ne ya fi cinye ya fi fasaha, wanda ya mutunta ko wanda ya ce a ai sai ya ce ai mas, ko ba haka ake ba? To haka fiqhun addini yake tafiya yan uwa. Saboda haka su da nan bayan Allah suna nan a cikin Makka, kuma ana ba a gushe ba ana zaluntar su har ta kai wannan abin da aka yi musu. Allah yake nuni a kansu ba za su iya wani abu na kataɓus ba, amma dai masu yin sun yi abin da suke kuma sun fice. Ko kuma wanda kuke ji ko kuke gani ko kuke ganin abin da yake wakana, ku tashi ku yaƙi, kar ku ce za ku zama kamar mataye ko kuma kamar ƙananan yara ko kuma mazajen da ba su da lafiya. Saboda haka su wa'incan gasu can ma addu'a suke, abin da suke cewa waje Allah na min ladunka waliyyan, Allah ka ba mu majibinci wanda zai taimake mu daga wajenka, kuma Allah ka ba mu. Waje Allah na min ladunka nasira, Allah ka ba mu wanda yake mataimaki daga wajenka. To ilai ko sai suka yi ta samun taimako, sai gashi ana ta fita. Ilai ko sai suka sake samun babban taimako, sai gashi ya shigo Makkan ma gaba ɗaya, yana cewa ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Dai da gunki yake, annabi na taba shi da sanda sai ga ya faɗi tun a ƙasa. Ko kafaffe ne kamar fulan nan ko annabi na taba shi sai ya faɗi kim a ƙasa. Kaga Allah ya amsa musu, mu ma Allah ka amsa mana. Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, wanda suke sun yi imani na gaskiya suna yin yaƙi don ɗaukar kalma Allah. In an ce fi sabilillah, Ma'ana duk aikin da ka sa gaba kake kana yin sa li wajhillah, dan zatin Allah. Wannan ya fi cinyewa, ya fi tsafta, ya fi ka samu sakamako mai danko wanda baya yankewa. In ka ne ba za ka duba wanda kake ba, in kai ne kai ba za ka nuna kai cewa kai kaza ba, in ba kai ne ba za ka cika baki ba. Komai dai fa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kaga ya zo maka to daga Allah ne, sai ka gode masa. Allah mun gode ma, Allah ya mana muwafaka. Saboda haka wallazina kafaru, wannan da yake kuma sun kafarta, bi ma'ana da abin da aka zo da shi na musulunci, yuqatiluna fi sabili tagut, suna yaki ne cikin ɗaukaka ko damammakin su na daga at-tagut, gumaka, ko kuma abin da yake sun sa a gaba. Domin tagut ya haɗe ma'anoni da yawa. Maimakon su yi don neman yadda Allah, su ne don wata bukatunsu, ko da kuɗi ne a zamani, kamar yadda malamai suke ba da misali. Tagut wani abu da zaka ba shi fifikayya ba Allah ba. To suna yin wannan abin da wannan ko jahi, wata alfarma, ko don ganin wata fuska, ko don ganin wata daula. Shi ko duk wannan abubuwan masu gushewa ne. Ikon Allah shine matabbaci. Kullu shay'in halikun illa wajha, lahul hukm wa ilayhi turja'un. Saboda haka faqatilu awliya ash-shaytan, wannan da suke majibuntan shaytan ɗin nan, waliyan shaytan ɗin nan, waɗanda ba su da abin yi illa su ta kulla fitintunu. Yahuda nan da dangoginsu, kar ku bar su, ku yaƙe su. Ma'ana ko ba ku kai ga haɗuwa ku ce ku je ku auka musu ba, to zukatan ku kar ta gushe tana masu la'antar su, tana masu tsine musu. Domin zamani na nan zai zo kuma nan gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, za ka ga kuma da Yahudawan da dangoginsu kuma an zo an tasamma sai an ɓadda su daga ban ƙasa, suna gudu. Amma lokacin da za a yi wannan, sai ya zama musulmin da za su iya fuskantar sa a lokacin, su kansu musulmin ya zama tsayayyu ne akan imani. Don har yanzu suna tafakon musulmi, suna jefa musu 'yan saƙonni wanda suke kwance musu sassa daga imani. Ma'ana ta ko ina ka ɓullo mutum sai ka same shi kuma haka. To wanda ka same shi da tsayayyen imani shine ba a iya shigarsa, shi ɗan ma ƙyale shi ke. To shi kenan, amma idan lokacin ya zo, Allah zai ce zai sanya musulmi su daɗa matsowa kusa na gaskiya, kafafu cikin imani, sai ya zama kuma an hallaka Yahuda. Shi ne za a ga an ce a lokacin da ake yaƙar Yahuda, hatta bishiyu da duwatsu ma taimaka suke a yaƙe su. Domin ba Yahudi zai ji bala'i ya bala'i ya gudu bayan dutse, dutsen kuma ya ce zo ga, ya ce da musulmi, zo ga na munafikin Allah na zo ka maki. Daga nan kuma kamar da suratul Isra ta kawo, fa iza jaa wa'dul akhir, fa iza jaa wa'du ulahuma jina bikum lafifa, kamar yadda bayanin ya gabata a baya. Allah iya mana. Saboda haka faqatilu awliya ash-shaytan, inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Domin kaidin shaiɗan ya zama kaidi ne wanda yake raunana, kada tudun sai baka wani tsoro, kada ka gan shi wani abu ne wanda zaka guje masa. A'a, ikon Allah shine matabbaci, Allah shine matabbaci, shine madawwami. Duk abin da yake kullu ma khalalla, duk abin da yake ba Allah ba to ba ɓatacce ne. Saboda haka abin da yake ku tsaya akan istiqama. Allah ka azurta mu da istiqama. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama.
Amin.
Istiqama. Shine qul amantu billahi summa istaqim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Saboda haka abin da ake so mutum ya tsaya kyam, ta ko ina ka bullo shi ka same shi lafiyayye cikin imani, ba in yi magana cin ya sauya can ba. A'a, Allah ka amintar da mu. Alhamdulillah. Na'am ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.